Wani wawan tsohon gwamna, shi kuma shi a nasa ma shi ne mataimakin, kuma arnan shi ne shugaba, kuma har ya zo yana da bakin magana yanzu a gaban musulmi, kuma cewa yake ce zai magana da muryar mutanen Kano. Kai, baka san wa'azi ya gama duniya ba. Mutanen Kano da yan kagin girgiza, wancan akwai Alkur'ani a kirjinsa, waccan akwai Alkur'ani a kirjinta, waccan akwai fahimta, akwai wa'azi a wa'azi. Kawai kai baka da komai sai wato siyasa, sai maguzanci, wai ka ce kana magana da muryar mutanen Kano, zai yiwu? Mutanen Kano a iya saninmu da su, wallahi sun fahimci addini fiye da yadda ke tsammani. Don haka in ka zo kana cewa a siyasance, kai, Allah Allah ya ji Malam Aminu, Malam Aminu Kano, duk abin da ya ɗin nan, wallahi Malam Aminu ya san shi musulmi ne, ya san shi dan arewa ne. Kai, shi ne ya fitar da muryar tsuntsu ya san kukan gidansu. Duk abin da ake yi, Malam Aminu ba ruwansa da abin da zai soki musulunci, kuma har ya gama ya koma ga Allah. Muna roƙon Allah, Allah ya ji kansa. Don haka akwai tausayi a ce wanda yake ikirarin da cewa shi koyarwar Malam Aminu ne, amma ya yi can ɓangaren maguzawa, Malam Aminu kuma ya yi ɓangaren musulunci, ya yi siyasa mai tsafta, kuma ya wayar da kan mutane. Gudunmawar da ya bayar, muna roƙon Allah, Allah ya saka masa da alkhairi. Jama'a, ba so nake ne dogon karatu ba, amma tun da Allah ya ce wa tuminuna billahi, ina tabbatar muku da yardar Allah, Muslim Muslim ticket ta ci gaba kenan da nasara. Allah ya ƙara mana. Ku tausaya wa mata, amma a sababin wa'azin nan, mata in sun fahimci addini, ai wani ma sun fi mazan ƙoƙari. Yanzu an buɗe makaranta a garin nan da mutum 40 maza, idan ka samu wato wata guda, in ka zo ya ka samu sun ragu. Amma an buɗe makarantar mata da mutum 40, in an samu wata za su kai mutum 100. Waye mana wannan? Don haka matan ma ba mai cutar su, ba wanda zai je musu almundahana ya cutar da su saboda wata wato siyasa su bar musulunci. In an ce ga Allah ga annabi, to ina sauran magana kuma? Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum.